Sannu da aiki.
Har ka fito kenan?
Na fito.
Har za ka tafi?
Eh, zan fita, amma dai gaskiya wannan chatting ɗin naki da yake yi, idan baki daina ba, zan karɓa wayar in hana ki chatting ɗin gaba ɗaya. Ke baki da wani aiki a cikin gidan mijinki sai dai ki ɗauki waya kawai ki rinka chatting? Ke wace irin mace ce ne wai?
Matar da take so ta ga farin cikin mijinta a koda yaushe, kuma take burin ta gan shi a cikin farin ciki.
Allah!
Allah!
Kamar da gaske.
Har za ka tafi kenan?
Zan fita.
To me zan dafa ma?
Taliya da miya nake so ki dafa mu. Amma kada ki je ki ɗora girki ki zo kina chatting ki bar abinci ya ƙone.
In Allah ya yarda ma ba zai ƙone ba.
Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Zo ki dube shi, mai ido da haske, sansakar ki yanke rayuwar ku riba. Ni da Fatima mun zamo kamar tagwaye, na ga imita ta fice cikin ƙawaye. Kai da Fatima mun zamo kamar tagwaye, gashi imita ke cikin ƙawaye. Ni da Fatima mun zamo kamar tagwaye, na ga imita ta fice cikin ƙawaye. Ni da Fatima mun zamo kamar tagwaye, na ga imita ta fice cikin ƙawaye. Ina masoya, ku zo ku kwaikwaya, kar ku ji kunya in za ku tambaya. Salo na ƙauna kusan mun iya, da ni da Fatima akwai sanayya, akwai riƙon amana sannan biyayya. Ta ɗauki alkawarin ba ta juya baya, na yi addu'a kan zaman mai daɗewa, har mu sami 'ya'ya har da 'yan tagwaye. Na yi arziki na samu mai biyayya, zuciya da haske ba ta minki.
Ai ke dai bari kawai ƙawata. Na zaune bai ga gari ba. Wallahi yanzun nan ya min transfer na 200,000 a account ɗina. Kamar wasa fa. Daga haɗuwar mu a Instagram. Yanzu mun yi exchanging ɗin contact da shi, mun fara chatting a WhatsApp. Na ba shi private number na wanda ba wanda ya san ni da shi. Na tura masa hotuna na. Amma kin san tsayar da na mai? Ba hotuna na na tura mai ba, na ƙawata na tura mai. Saboda kin san ni bana barin hotuna na su fita. Saboda tsaro. Eh mana, kin san mijin nan nawa shegen bincike ne da shi. Kar asiri na ya je ya toni fa a banza. Ƙwarai da gaske. Yanzu dai har mun fara hira. Ya fara bayyana min sirrin matar shi. Ya ce mini sam ba ta kula da shi. Amma kin san abin takaicin? Ya ƙi ya saka hotonsa na gani, balantana na gane siffarsa. Amma ya ce min abin da ya sa baya saka hotonsa? Saboda shi ɗan siyasa ne. Wai idan ana ganin hotonsa mutuncinsa zai zube. Amma ni dai ina son kayana a haka tunda yana bani kuɗi. Yawa ƙawata abokiyar cin mushe. Amma fa kar ki manta da sunan da nake amfani da shi a Instagram, Pinklicious.
To sai an jima.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Na dawo yar hutu.
Wai ‘yar hutu. Haba darling, yanzu duk aikin da nake a cikin gidan nan baka gani sai ka dinga ce min ‘yar hutu?
Oh, wani aiki yake a cikin gidan nan?
Wani aiki nake yi?
Eh.
Bayan ayyukan da nake yi, shara, wanke-wanke, girki, duk?
Ayya yarinya kin faɗo. In dai wayannan ne ayyukan da yake tunanin kina yi a cikin gidan nan to kin faɗo.
To,
Kwarai kuwa. Kin gane?
Tom, Allah dai ya kai mu ranar da zaka zauna a cikin gidan nan ka ga aikin da nake yi.
Oh, in zauna in ga irin aikin da yake yi?
Eh mana, zaka tabbatar cewa akwai wuya.
Ko ni in yi irin aikin da kike yi?
Ka dai zauna ka gani.
Kin ga, ni fa na san menene aikin kyar mu zo nan wurin da Allah a dai bar wannan maganar dai. Ni yanzu bari in je dan watsa ruwa sai in dan fito ko? Kin ci abinci?
A'a, ban ci abinci ba, ai kai nake jira.
Oh, ni ke jira?
Eh mana, ka to min da ice cream ɗin ne?
Kin aike ni ne?
Yanzu dan Allah dan Annabi sai na dinga tuna maka bayan ka san ina so?
Kin ga, Allah za mu bata da ke idan kina mu irin wannan shugaba. Kin gane?
To shikenan na daina.
Abin da baki aike ni ba ku baki bani sako ba kuma sai in to miki da shi.
Amma ai ka san ina so.
Ina zuwa.
Wai kai tun ɗazu sai chatting kake ba za ka ce in zuba ma abincin ba?
Ha? Kin ma ba chatin din kike yi ba?
Ai ni a group ɗinmu ne ake koya mana hadisi.
Allah sarki. Hadisi ake koya muku ashe.
E.
To Allah ya ba da sa'a.
Wallahi na gaji nan sosai nake gaya miki.
Ya kamata dai ka je ka huta don ni ma wallahi a gajiye nake.
A kaji da Allah ya ce wurte wani aikin kirki. Me kika yi da zaki ce kin gaji?
Kai dai ba za ka daina faɗan wannan maganar ba. To amma dai za ka bari na zuba maka abincin ko?
Abin da za a yi bari in yi sallar isha'i in sai yanzu in ci zan iya cin abinci ba sai na yi sallah.
Gobe zan je Abuja. Akwai wani ɗan samina da za mu yi.
To, ikon Allah, ni ma fa kaga goben nan zani bikin Surayya.
Dama an sa rana ne?
Eh mana, ai gobe ne ma bikin, mantawa ne ban gaya ma ba.
An sa ranar bikin Sirayyin, amma shine tsakanin da Allah baki gaya ba sai yanzu. Da zan yi tafiya gobe sannan kima kice zaki fita?
Wallahi mantawa ne.
To wai shi lokacin bikin shine sai ya kasa zuwa sai lokacin da wai ni zan yi tafiya?
Wuri dai za ka yi, kaga ya zo daidai ma. Za ka je Abuja, ni kuma za ni sai in dawo.
Oh, ke ɗin ma kina so in yi tafiyar kenan. To abin da za a yi, idan za ki tafi sai ki rufe gidan nan.
To,
Da Allah. Kuma idan kin tafi ki tabbata kin dawo da wuri.
in Allah ya yarda zan dawo da wuri.
Dan na san halinki da shiririta. Da Allah.
In Allah ya yarda ma da wuri zan dawo.
Yawwa, ai na san halinki ne. Kar ki gaidare.
To ba zan kai ba. Hello? Gani nan na iso. Eh. Ta.
Zainab.
Kullum hasashen da nake ganin kamanninki, jini da hanta ba abin rabawa ba.
Kullum hasashen da nake ganin kamanninka, jini da hanta ba abin rabawa ba.
Ba ni satar amsar yanda zana ganki cikin rubutu na gamo da sanki ta gaji mare na jiyo amanki mai ƙarfafa min gwiwa tambarinki babu alamar ban damu da ke ba.